أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل أزواجنا لنا سكنا. الحمد لله الذي جعل أزواجنا لنا لباسا وجعل بيننا مودة ورحمة. إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. امتثالا لقوله سبحانه: ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. وأصلي وأسلم على حبيبي وقرة عيني محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, ‘yan uwa masu albarka da suke kallon mu a daidai wannan lokaci mai albarka, ina mana sallama ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Cikin wannan darasi namu mai albarka da muka saba, wato fannonin mu'amala tsakanin ma'aurata, yayin da muke karanta wannan littafi mai albarka na Haƙƙuz Zaujain, wallafar Profesa Suleiman Ruhaili, Allah ya ƙara masa lafiya. Idan masu bibiya ba su manta ba, a darasin da ya gabata mun karanto hadithin da ainihin wato Imam Bukhari da Muslim suka ruwaito, wanda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake ba mu labarin irin yadda mutane suke auratayya. Yake cewa: tunkahul mar'atu li arba': limaliha wa li hasabiha wa li jamaliha wa li diniha, faghfar bi dhati dini taribat yadak. Wannan hadisi mai albarka a kansa muka kwana, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi nau'ukan mutane lokacin da suka tashi neman aure. Kuma a ƙarshe Annabi ya ba da shawara da auren ma'abociya addini. Kuma wannan yana zuwa ne ƙarƙashin haƙƙin ma'aurata wanda yake kafin aure, wanda muka yi alkawarin cewa bayani akan abin da ya shafi wannan hadisi filla-filla insha Allahu ta'ala zai kasance a wannan darasi namu. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kwadaitar da miji da ya auri mace mai addini, ba don komai ba saboda addini ya bambanta da ainihin wato ilimi. Annabi bai ce a auri mace mai ilimi ba, saboda ilimin ba shi ne yakan zamanto jigo ga mai ilimin ba a lokacin mu'amala ta auratayya da zamantakewa a gidan aure. Addini, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba da shawara akan aure mai addini, domin ita mace mai addini ko da ba ta da ilimi, to wannan addinin nata yakan zamanto jagora a gare ta, ta zauna a gidan aurenta zama wanda shari'a ta tsara, zama na ganin mutuncin mijinta, zama na girmama shi, zama na jin cewa tana zaman ibada ne ba zama take na al'ada ba. Amma idan tana da ilimi kuwa, to wannan ilimin zai iya yiwuwa ilimi ne wanda an samu matsala tun a farkonsa, wala Allah babu ikhlasi a ciki, ya zamanto cewa wato ilimin ba ya aiki da shi ba. So amma idan tana da addini, to da izinin Allah za ka samu cewa wannan addinin ya zamanto jagora a gare ta. Haka shi ma mijin za mu zo kansa, za ku ji yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba mace shawara da ta aure namiji mai addini. Allah madaukakin sarki ya shiryar da mu. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya kwadaitar da ita mace da ta aure wato mai addini, kamar yadda ya kwadaitar da namiji ya aure ainihin wato mace wacce take da addini. Kuma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a cikin wannan hadisi da muka kawo Ya kwadaitar da namiji ne akan zaɓen mace mai addini, domin idan ya aure ta shine zai samu nasara a ainihin wato rayuwarsa ta auratayya da wacce Allah madaukakin sarki ya nufi cewa ta zamanto abokiyar rayuwarsa. Wanda har ma wani hadisi wanda ba wannan ba, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake cewa liyattakhidh ahadukum qalban shakiran, lallai ɗayanku ya zamanto cewa yana da zuciya wacce take gode ma Allah subhanahu wa ta'ala, wa lisanan zakiran, ya zama yana da harshe mai yawan ambaton Allah subhanahu wa ta'ala. Sai Annabi ya ce wa zaujatan mu'mina, da mata mumina wacce ita kuma siffarta, Annabi ya ce tu'inu ahadakum ala amril akhirah, wacce za ta taimaki ɗaya daga cikinku akan al'amura na lahira, akan ibada da kusantan Allah subhanahu wa ta'ala a matsayinta ta mai addini, za ta taimaka wa mijinta akan wannan. Ba mace da ba ta da addini ba, wadda babu abun da ta sani sai duniya, idan mijin ya kama hanya ta addini kuma ta dankwafe shi ta hanyar hana shi kai tsaye, wani lokaci kuma ta hana shi ta hanyar mummunan mu'amalarta, wani lokaci ta hanyar maganganunta, wani lokaci ta hanyar ababe ga sunan da yawa wanda zai iya zamantowa tasgaro ga shi mijin, wanda ba zai iya zartar da wannan addinin yadda Allah madaukakin sarki yake so ba. ‘Yan uwa masu albarka, waɗannan ababai guda uku wanda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya bayani cikin wannan hadisi, kamar yadda Imamu Tirmidhi ya ruwaito shi, kuma haka Imamu Ahmad shi ma ya kawo hadisin da Ibnu Majah, wanda Annabi sallallahu ya nuna cewa abaiban nan guda uku idan ɗan adam ya same su, wato magidanci, to ya tara dukkanin alkhairi na duniya. Allah madaukakin sarki ya taimake ka, ka samu zuciya wacce take gode ma Allah subhanahu wa ta'ala, ka samu harshe mai yawan ambaton Allah, kana zikiri, kana salatin Annabi sallallahu alaihi wasallama, kana hailala, kana hauƙala, kana tahmidi, kana tamjidi, duk abin da ya kamata a ce harshe ya furta don kusantan Allah madaukakin sarki ya zamanto cewa kana yi. Sannan kuma abu na uku, Allah madaukakin sarki ya maka gamo da katar, ya baka mata ta gari wacce take mai addini, wadda za ta taimaka maka akan al'amuranka na lahira, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya bayyana har ila yau a wani hadisin da Imamu Muslim ya ruwaito. Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake cewa ad-duniya mata, wato ita duniyan nan da kuke gani kayan jin daɗi ne, abu ne da ake morewa a hole a ji daɗi. Amma sai Annabi ya ce wa khairu mata'iha almar'atu salihah, mafi alkhairin abin jin daɗi, mafi falala da darajan abin jin daɗi a nan duniya da ɗan adam in ya samu zai more, Annabi ya ce shine Allah madaukakin sarki ya azurta ka da mata ta gari. Kamar yadda wani mai hikima yake cewa laysal fatatu bimaliha wa jamaliha, kalla wala bi mafakhiril aba'i, lakinnaha bi afafiha wa bi tuhriha wa salahiha lizawji wal abna'i. Ma'ana ya ce laysal fatatu bimaliha wa jamaliha, ai mace wadda za a kira ta a matsayin mace ba mace bace wacce take da kyau, ba kyakkyawa wadda take alfahari da kyanta ba, ba wacce take da kuɗi ta alfahari da dukiyarta ba, a'a, ba wannan ita ce mace ba. Malai ya ce kalla, ba haka ba ne, a'a ha, wala bi mafakhiril aba, ba wadda za ta zo ta riƙa alfahari da cewa aini iyayena su ne kaza ba, ko ni yar dangi kaza ce, ko ni yar gari kaza ce, ko ni yar Alhaji wane ce, ko minista wane, ko dan majalisa wane, ko His Excellency wane, ba wannan ita ce mace ba. Yace lakinnaha bi afafiha, tana zama mace ce da kamewarta da nagartar da take da shi a matsayin iffa na kange kanta gabarin auka wa saban Allah, wa bi tuhuriha, da tsarkin da take da shi, tsarki na ainihin wato imani, tsarki na wato ibada, tsarki na ainihin wato mutuncinta, da duk inda ta kasance tana alfahari da addininta. Sannan malam ya ce wa salahiha lizzauji, sannan ta zamanto ta gari ga mijinta, wal abna'i, da kuma 'ya'yan da za su haifa, wato mijinta ya zamanto cewa yana jin daɗin zama da ita, yana shiga cikin annushuwa da farin ciki a duk lokacin da ya zo kusa da matarsa. Sannan lokaci ne mafi wahala Ko lokaci mafi wahala, mafi damuwa a tare da wannan mijin shine lokacin da baya kusa da ita. Ya zamanto cewa 'ya'yanta sun samu wannan daraja. Lokaci mafi daɗi a gare su shine lokacin da suke tare da mahaifiyarsu. Amma lokacin da ya zamanto cewa suna cikin damuwa, miji yana cikin baƙin ciki da damuwa a lokacin da matarsa take kusa da shi ko yake tare da ita, baya jin daɗin zama, baya jin daɗin mu'amala a cikin gidansa, to haƙiƙa wannan mata bata zamanto mace ta gari ba a wurin mijinta. Hakanan 'ya'ya su zamanto cewa suna takure, suna cikin matsala a lokacin da suke kusa da mahaifiyarsu, to wannan uwa haƙiƙa bata zamanto uwa ta gari ba. Amma daga lokacin da ta zamanto ta gari ga mijinta, ta gari ga 'ya'yan da za ta haifa, to haƙiƙa ta zamanto mace ta gari. Irin wannan ita ce ake alfahari da ita, a faɗe ta a matsayin mace. Amma duk matar da bata ɗauki waɗannan siffofi ba, to haƙiƙa wannan ita ce waɗanda ake cewa sun rako mata duniya. In ana neman waɗanda suka rako mata duniya, to irin waɗannan matan ne. Kun ga kenan wannan magana ta Annabi sallallahu alaihi wasallama za ta sake fassara mana wancan hadisi da muka karanta da aka tambayi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama akan matar aljanna, ya ce hiya allati tasurru zawjuha idha nazar, ita ce wacce take faranta ran mijinta in ya kalle ta. Da zaran mijinta ya kalle ta sai ya ji daɗi, da zaran mijinta ya kalle ta sai ya samu farin ciki, da zaran mijinta ya kalle ta sai ya samu annishuwa da natsuwa. Har Annabi ya ce wa tuti'uhu idza amar, tana yi masa da'a, tana yi masa biyayya in ya bata umarni, ya ce yi kaza, za ta yi ba tare da jayayya ba, ba tare da tambayan wani sababi ba. In ya ce kar ta aikata, za ta ki aikatawan ba tare da jayayya ba, ba tare da tambayan dalili ba, za ta biyayya. Shine wa tuti'uhu idza amara. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wala tukhalifuhu fi nafsihi, fi nafsiha wa maliha, ba ta saba wa mijin nata akan kanta da dukiyarta. Idan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba ta dukiya, ba ta wa mijin rowa, ba ta wa mijin alfahari. Sannan in ya buƙace ta za ta amsa masa, za ta biya mai buƙatunsa ba tare da jayayya ba. To wannan mata ko ita ce matar aljanna. Duk matar da ta zamanto akasin haka, to Allah madaukakin sarki ya shiryar da ita, ta saba wa ainihin wato wannan manufa daga cikin manufofin aure. Allah madaukakin sarki ya shiryar da mu. Kuma ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana cewa dangane da haƙƙin miji in ya tashi neman aure, kamar yadda a can ya yi magana da ainihin wato mazan kansu, ya ce su aure mace wacce take da addini. To yanzu tambayar da take yin kanta shine, shin Annabi ya yi magana da ita mace in za ta yi aure, ita ma ya faɗa mata irin namijin da ya kamata ta aura? Amsa shine ƙwarai da gaske, Annabi ya faɗa wa mace wa ya kamata ta aura, kamar yadda ya faɗa wa miji wace mace ya kamata ya aura. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya yi magana da miji, ya yi magana da mace, ya yi magana da iyaye, ya yi magana da kowane ɓangare. To a wancan hadisi na ɗazu da muka karanta a wancan darasi, Annabi ya yi magana ne da shi kansa mijin da kuma waɗanda suke wakilansa a matsayin iyayensa. A wannan hadisi na gabanmu kuma, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya yi magana da matar da iyayenta waɗanda suke a matsayin waliyanta, da cewa su zaɓi ma'abocin addini da kyawawan ɗabi'u a lokacin da suka tashi aurar da ɗiyarsu. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya faɗa cikin hadisi ingantacce wanda Imamu Tirmidhi ya ruwaito da Ibnu Majah, kuma Imamu Albani ya inganta hadithin. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake cewa idza ja'akum, ko a wata riwayar idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu, illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun arid. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce idan wanda kuka yadda da addininsa, kuka yadda da ɗabi'unsa, ya zo neman auren ɗiyarku, to ku aura masa da ɗiyar. Ma'ana kun san shi, kun san nagartar shi ta hanyar addini, kun san shi, kun san nagartarsa ta hanyar ɗabi'u da halayensa, yadda ke mu'amala a waje, yadda ke mu'amala a keɓance, yadda yake mu'amala da al'umma. Kun riga kun san waɗannan gaba ɗaya, ba ku inkarin ɗaya a cikin waɗannan ɓangarori. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce to ku aura masa, illa taf'aluhu, matuƙar ba ku yi hakan ba, kuka ce saboda bai da kuɗi, ko saboda bai da aiki, ko saboda bai da mota, ko saboda shi ba kowa ba ne, ko saboda shi yana anguwa da ba kowa bace anguwar. Allah madaukakin sarki ta bakin Annabi sallallahu alaihi wasallama Yake bayanin cewa lallai akwai matsala da za ta iya faruwa. Ya ce wata babban fitina za ta iya burkewa saboda akwai soyayya dama tsakanin shi da ita wannan yarinya. Idan ba a aura musu ba, to za su iya haɗuwa da junansu, shaidan ya raya musu, ko su gudu, ko su je su aikata wani abin da za a zo ana da an sani, ko da wani makamancin wannan. Shi yasa ma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a wani wurin yake cewa lam ara lil mutahabbaini ghayra zawaj, babu abin da nake ganin ya dace ga masoya biyu sama da yin aure. Da zarar an samu masoya suna son juna, namiji da mace, abin da ya fi dacewa shine a musu aure. To saboda haka wannan mata ta bayyana wannan mutum a matsayin shi take so, ko shi ya bayyana ta a matsayin ita ce take so, kuma suna son juna. To ku a matsayin ku na iyaye, abin da ake buƙata ku lura da shi addininsa da ɗabi'unsa. Masha Allah, ba kwa inkarin wani abu cikin waɗannan ɓangarori guda biyu, ba ku da kuka a ɓangaren addininsa, ba ku da kuka a ɓangaren ɗabi'unsa. To Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce a aura masa kawai, dan idan ba a yi ba to fitina ce za ta iya aukuwa. Kamar yadda a wata riwaya ma Annabi sai da ya rantsuwa ya ce na rantse da ubangijin Ka'aba. Annabi sallama yake cewa illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir, babbar banna za ta faru. Wannan bannar ita ce wato kamar yadda na yi ishara ɗazu, ko dai su gudu ko kuma a samu wani abu ya shiga na mu'amala kafin auratayya wanda za a zo ana da an sani da an sani da an sani. Allah ta'ala ya kare mu, Allah madaukakin sarki ya tsare mu. To a nan gurin sai shi malam, Allah madaukakin sarki ya saka masa da alkhairi, cikin wannan littafi na sai ke cewa idza lam yuzawwija ar-rajulu ar-rajula sahib ad-din wal khuluq, idan mutum bai aurar da diyarsa ga ma'abucin addini da ɗabi'u na ƙwarai ba, to labudda min wuqu'il fitna, babu makawa fitina za ta faru. Li'annahu, domin cewa dai imma an yuzawwijaha li rajulin la dina lah, ko dai ya hana wancan mai addinin da ɗabi'u ya koma ya aurar da ita ga wani mutum na daban wanda shi kuma ba shi da addini, ya aura masa ‘yar tasa. An gane wannan ko? Ya aura masa da ita, ya ce wala khuluqa indahu, kuma bai da ɗabi'u masu kyau. To fa madha yasna'u biha, shi wannan wanda bai da addinin ba shi da ɗabi'un, me kuke tsammani zai aikata da wannan yarinya da aka bashi? Malai ce qad yu'adhibaha, zai iya azabtar da ita saboda bai da addini, bai san ma addinin ya hana shi azabtar da ita ba. Bayan nan qad yutalabu minha ma harrama Allah, ba mamaki yana iya neman wani abu a tare da wannan mata wanda Allah madaukakin sarki ya haramta, kamar ya sa ta ta shirka, kamar ya sa ta ta yi wasu abubuwa. Irin wannan yana faruwa a wurare da yawa. Wani lokaci akwai lokacin da wata baiwar Allah ta yi zo wato da kuka ga iyayenta. Wannan abun ya faru, ta zo tana kawo ƙara, za ta yi complain na mijin, iyayen suka kore ta, suka hana ta ta yi magana, suka ƙi sauraranta. Iyayen nan, yarinya ta zo so ɗaya, so biyu, so uku, har sama da haka, amma an ƙi a bata dama, domin su abin da suke gani kawai yarsu ta yi aure, don me za ki kawo mana ƙaran mijinki? Ko ma ki je ki zauna a gidan mijinki, kar ki damu, kar ki kawo mana complain, kar ki ce mana ya ce mana uffan. Saboda haka kawai matsalolinku ne kawai na yaran zamani, maza ki koma. Yarinyar nan haka ta yi ta zuwa tana so ta yi complain akan wato matsalar da ke tsakaninta da mijinta, amma iyayen suka ƙi bata dama. A ƙarshen ƙarshe sai da al'amari ya zo ya lalace, ya bayyana cewa wannan mijin nata ashe yana neman ta ta dubura ne. An kai matakin da ya lalata mata dubura ga baki ɗayanta. Sai a lokacin iyaye suka zo suna ta da an sani, ta ce abin da zan faɗa muku kenan a lokacin kuka hana ni magana. Ya riga ya zama wato ruwan dare irin wannan matsala. Babu inda za ka je face kaga irin wannan matsala wadda take fama a cikin al'umma ta musulmi. Allah ta'ala ya tsare mu, Allah madauki sarki ya kawo mana ƙarshen irin waɗannan abubuwa. Wannan matsala tana nan da yawa. Akwai da yawa daga cikin mata waɗanda mazajensu suna shiga ƙungiyoyin asiri, suna shiga cultism, suna shiga ƙungiyoyin asiri da tsafi. ‘Ya'yan su zo su kawo kuka a gida wajen iyayensu, amma kuma iyayensu ƙi sauraron su da hujjar cewa kawai tun da dai an miki aure, ai yaron kirki ne, yana zuwa yana gaishe mu, yana zuwa yana kawo mana alheri, to ba mu yadda ba a hirɗinki ko da wasa kar mu jikin kin ce mana kaza, kar mu jikin ce ya ce kaza. Saboda ka iyaye a ji tsoron Allah. Duk lokacin da ɗiya ta zo ta kawo kuka, Ta ce ga wani abu yana faruwa tsakaninta da mijinta, to a yi ƙoƙari a bi kadin maganar, a bincika ta hanyar hikima, kamar yadda suka ce ta hanyar diplomasiya. Ba yana nuna cewa duk abin da 'yan nan ta faɗa shi kenan gaskiya ba ne sai a hau a zauna, amma a saurare ta, a fahimci maganarta, a saurari kukanta, a yi ƙoƙarin kwantar mata da hankali, a bi hanyoyin da suka dace wajen bibiyan matsalan, kuma a ga hanyar da ta dace don a magance matsalar. Amma ba daidai ba ne. Irin waɗannan misalai suna nan birjik, wallahi sun fi sau shurin masaƙi yawa. Irin waɗannan koke-koke wanda wani lokaci yakan kai ga su kansu matan sai sun rasa rayuwarsu, wani lokaci kuma su rasa abin da ya fi musu ainihin wato tsada a tare da su. Sun riga sun rasa ainihin wato lafiya, sun rasa budurcinsu, sun rasa komai nasu, ko da sun je gidajen ne da sunan auratayya, ta yadda idan abin ya zo ma ya lalace, ba wani ne zai iya auren su ba, ba za su iya moruwa ba a tare da wani, balle su sake yin wani aure. Lallai wannan ina kira da babban murya da mu ji tsoron Allah, mu sanya idanu akan irin waɗannan ababai. Allah madaukakin sarki ya shiryar da mu. Shi yasa a nan malam ya ce zai iya azabtar da ita. Wannan azabtar da mace idan ba a santa, wannan shi yafi sauƙi a wurin namiji, musamman idan ba shi da addini. Sannan malam ya ce zai iya neman ta da wani abun da yake na haramun ne, sannan ko ya sa ya zamanto su aikata sabo, ko su aikata shirka, ko su aikata wani laifi wanda yake Allah Maɗaukakin sarki yana fushi da abun. A wannan zamanin namu ake samun miji saboda rashin addini, saboda rashin ɗabi'u na ƙwarai, ya ɗauki matarsa ya kai ta ta je ta yi karuwanci a wajen waɗansu ruɓaɓɓu ɓata gari. Da kansa zai kai ta ya ce ta je ta samu Alhaji wane a wuri kaza, kuma duk abin da ya ce miki ki bashi haɗin kai. Akwai wanda aka bani labari ya ɗauki matarsa ya ma kai ta wurin mata kawalai waɗanda suke nema ma 'yan wato alhazai waɗanda suke wannan hanya, mata da za su riƙa lalata da ita. Haka za ka samu cewa mai addini ya aikata irin wannan, mai addini ba zai taɓa yin irin wannan ba. Mai kyawawan ɗabi'u zai yi wannan, mai kyawawan ɗabi'u ba zai yi wannan ba. Miji ya ɗauki matarsa da ya biya sadaki ya aure ta, matarsa ta sunna, ya je ya ba wani ƙaton banza ya yi lalata da ita saboda abin duniya. To ya kamata mu ji tsoron Allah. Kuma duk irin waɗannan kaɗan ne daga cikin misalai dubu da suke ƙasa dangane da irin waɗannan matsaloli da muke fama da su. To idan aka ba mai addini irin wannan ba za su faru ba, amma idan aka ba mara addini wallahi abin da ya fi haka ma zai iya faruwa. Shine malam ya ci gaba da bayani yana cewa fa ya'iffu ar-rajulu ibnatahu indahu anil muharramati. Zaka samu uba yana katange diyarsa, yana ba ta kariya ta hanyar ba ta tarbiyya na gari a gidansa, ya kange ta, ya hana ta ta aikata alfasha da tsoron da tsaban Allah. Amma kuma a ƙarshe sun mai yusallimu hali rajulin, sai kuma ya je ya miƙa ta zuwa ga wani mutum daban, wanda shi kuma saboda bai da addini, saboda ba shi da ainihin ɗabi'u na ƙwarai, yuqi'uha fi ma harrama Allahu azza wa jalla, ya jefa ta cikin abin da Ubangiji subhanahu wata'ala ya haramta, saboda jahilcinsa, saboda rashin sanin addininsa, saboda ainihin wato rashin kyawawan ɗabi'u, ya jefa matarsa cikin halaka. Wani lokaci kuma iyayen son zuciya ke saka su haka, ga mai addini, ga mai ɗabi'u, sannan tana so, amma uban sai ya shafa ma idansa toka, ko uwar ta shafa ma idan ta toka, ta ce wallahi bata yadda ba, ita in ba wana ba, diyar wato ɗan ƙawata ko ɗan yata ko ɗan wani nawa, saboda ana ganin yana da ƙumbar susa, saboda haka in ba shi za ta aura ba wallahi sai dai a auren nan in bayan baranta. Ko shi uban ya faɗa haka, in ba ni ba ko in bayan ba raina ɗan abokina, to wallahi sai dai ki zauna babu aure. Iya tana son wanda take so, tana kuka, tana zubar da hawaye wiwi, haka za a tashi a ɗauke ta a kai ta gidan wanda ba ta so. Kwanan nan ba a jima ba ya faru a garin nan namu da muke ciki. Mace yarinya masha Allah budurwa da irin kyau gwargwado da Allah madaukin sarki ya bata, ta zo ta kawo miji, ta ce ga wanda nake so. Iyayen nan suka shafa ma idan su toka, musamman uwarta ta tubure ta yi tsalle, ta tuma ta ce wallahi baki isa ba, ai sai dai ki aurawa ne wanda ita ta zaba mata, saboda tana da dangantaka da uwar yaron ko da uban yaron. Aka yarinyar nan tana ji tana kallo, haka aka tashi aka je aka yi ta gidan mijin nan tana kuka da cin amana da duka da hantara.
A ƙarshe in takaita muku labari, yan uwa masu albarka, ita kanta uwar yarinyar har sai da ya kai ta wato gurin 'yan sanda, ya kai ta ƙara. To ina amfanin sirki da zai zo ya zagi uwar matarsa, ko ya bigi uwar matarsa, ko ya ɗauki uwar matarsa ya kai ta wajen hukuma a ɗaure ta, ko a yi mata wani abu mai kama da wannan? Wa gari ya wayan mawa. Shi yasa so da dama muna yin kuskure iyaye, muna barin tsari da Allah madaukakin sarki ya tsara mana, Annabi sallama ya karantar da mu, muna bin son zuciyarmu, muna bin son zuciyarmu. Amma daga lokacin da aka ce mun bi abin da annabi ya karantar, wallahi za mu zauna lafiya, ba za mu taɓa samun matsala ba. Amma muna bin abin da muke so, muna bin ainihin wato san ra'ayi na duniya, na ce a ai mu dole in mutum bai da kumbar susa ba za mu bashi ba, ya za a yi mu sai da dabban mu ta zo tana ci mana danga, ha wannan bai da komai, wa wannan me yake da shi, me na sama ya ci balle na ƙasa. Waɗannan hujjoji ne marasa tushe, hujjoji ne waɗanda suke ba su da ƙarfi. Wato hujja ne kamar yadda akan ce, wato sun fi zama shashantattun hujja sama da yadda gidan gizo-gizo yake shashantattun gida. Dan ba zai kare shi daga rana ba, ba zai kare shi daga ruwan sama ba. To wannan hujjar haka take, ba za ta biya maka buƙata ba. Mai hankali lafiyayye ba zai yadda da wannan hujjar ba. Arziki na Allah ne. Wane ne yake zuwa duniya da arziki? Arziki na Allah ne. Yanzu nan Allah sai azurta ka. Shi yanzu wancan talakan da kuka hana shi, wa ya ce muku ba zai arziki ba? Wa ya ce muku iya talaucinsa ya kare kenan, amma arzikinsa ya zauna kenan a talauci, ba zai taɓa yin arziki ba? Saboda haka ya kamata iyaye mu shiga taitayin mu. Allah madaukakin sarki in yayi tsari, to mu bi tsarin mu zauna lafiya. Akwai wata da take complain ko wasu gida wanda sun ɗauki yarsu sun ba da ita ga wani da su a tsammanin su wannan mutum mai ilimi ne shi za su ba, saboda ladani ne a masallaci, saboda ana musabaka yana cin musabaka, saboda kaza kaza. Wannan sai suka kalle shi a matsayin cewa shi ne abin da za su auna ainihin wato addini da shi, wanda kuma kuskure ne cewa mutum ladani ne ko limami ne ko ana musabaka yana ci, wannan ba shi ba ne addini. Annabi shi mai addini ya ce, ba cewa mai ilimi ba, ba cewa ya ladani ko mara ladani ba, a'a, mai addini annabi ya faɗa. Wanda a ƙarshe yarinyar nan ta samu matsaloli a gidan wannan mijin nata, mu'amaloli marasa kyau, mu'amaloli wanda yake hankali a tashe ko da wani lokaci, hankalin iyayenta a tashe, hankalinta a tashe, har sai da ta kai ga yarinyar nan ta buɗi baki ta ce da ɗan kulob ta aura da ya fiye mata akan ta san cewa ita ta kai kanta ta aura ɗan kulob akan ta aura mai addini. Aka zo aka same ni da wannan magana, da ce wannan maganar kun yi kuskure ku iyaye, wannan ba shi ba ne mai addini, ku kuka yi kuskure kuka aura mata wanda ku a tsammanin ku shine addini, ba kuma addini ba ne wannan. Dan yana kiran sallah ko dan an yi musabaka ya ci kenan sai ya zama mai addini? A saboda haka yin wa masu albarka, yana da kyau iyaye mu sa ido ƙwarai da gaske duk lokacin da muka tashi bayar da 'ya'yanmu, mu riƙa auna su akan ma'auni wanda addini ya tsara, ma'auni wanda addini ya shimfiɗa, don mu gudu tare mu kuma tsira tare. Allah madaukakin sarki ya shiryar da mu. A cikin wannan hadisi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce idan ba a ba mai addinin nan ba, fitina za ta faru da matsala babba. Malam ya ce in lam yuzawwija sahibul khuluqi wad din, ma'anan wannan kalmar ta annabi ya ce matuƙar ba a ba ma'abocin addini da ɗabi'u ba, in lam yukhtar sahibul khuluqi wad din, matuƙar aka tashi bayar da diya aure ba a zaɓi wanda yake da addini da ɗabi'u ba, malam ya ce labudda min wuqu'il fitna wa fasadin kabir, lalle fitina za ta auku da babban banna. Shi yasa wani mutum ya zo ya samu Hassan dan Aliyu dan Abi Talib, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa waɗansu gungun jama'a sun zo suna neman auren ɗiyata, aka ramaka Allah, wa kake ganin zan ba ɗiyattawa? Yana tambayan Alhassan dan Husaini dan Aliyu dan Abi Talib, wato Alhassan dan Aliyu dan Abi Talib, Allah ya ƙara masa yadda, wato jikan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, kuma ɗaya daga cikin shugabannin masamari na aljanna. Allah madaukakin sarki ya sanya mu cikin aljanna da ni da ku baki ɗaya. Hassan ya bashi amsa, ya ce masa zawwijha man yakhafu Allah, ka aura mata wanda yake tsoron Allah, ka aura mata mai tsoron Allah. Ya ce fa in ahabbaha akramaha, matuƙar yana son ɗiyarka zai karrama ta, zai mutunta ta. Wa in abghadaha, idan ko baya son ta, ta bata masa rai, yana fushi da ita, lam yazlimuha, ba zai zalunce ta ba. Kaga addinin sa ne da tsoron Allah sai yake masa jagora, ba zai zalunce ta ba. Kaga ashe kenan hatta babi na mu'amala, Da duka ko rashin duka, da zalunta ko rashin zalunci, wani abu ne wanda yake da alaƙa da ilimi da addini da tsoron Allah, da shi yake tafiya. Ba wai sai an tara ilimi gaba ɗaya ba, ba sai an tara dukiya gaba ɗaya ba. Annabi sama kwata kwata bai faɗi waɗannan abubuwa ba. An ce mai tsoron Allah, wanda yake tsoron Allah kuma mai addini kenan, wanda zai bi dokokin Allah sau da ƙafa kamar yadda Allah madaukakin sarki ya tsara, kamar yadda Allah mai girma da ɗaukaka ya ainihin wato hukunta a cikin littafinsa, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya karantar, ya ce a yi aiki da shi, ya ce a yi tsari irin wannan, domin Allah madaukakin sarki da manzansa su kaɗai ne masu shar'anta mana dokoki na rayuwa, su kaɗai ne masu shar'anta mana hanya wadda idan muka bi ta za mu kai ga tudun mun tsira. Malam ya ce fahiyya takunu ma'ahu ala khair. Matuƙar mace ta zama mai addini ko ta aure miji mai addini, to lallai za ta kasance tare da shi akan alkhairin da yake tare da shi, in ahabbaha, musamman idan mijin yana santa, an gane ko? Sannan kuma zai zamanto cewa Allah madaukakin sarki ya jefa son wannan mata a cikin zuciyarsa, zai so ta, zai ƙaunace ta, zai ɗaga darajarta, zai ainihin wato fifita ta akan wato al'amura na rayuwa da yawa, kamar yadda wani hadisin ma'ana sana yake cewa ma akraman nisa'u illa karimun wala ahanahunna illa la'imun. Babu wanda yake karrama mace, mutunta ta, ya martaba ta sai mutumin kirki dan halal. Babu wanda yake wulaƙanta ta, ya ci mutuncinta sai mutum wanda yake mutumin banza, wanda ba dan halal ba, wanda bai san darajar mace ba, shine zai riƙa wulaƙanta ta a matsayinta na mace wacce take mai rauni. Sannan idan baya son ta, to Allah madaukakin sarki kuma ya zamanto bai sanya soyayya a cikin zuciyarsa ba, to ba zai taɓa wulaƙanta ta ba, ba zai taɓa cin mutuncinta ba, ba zai taɓa mata azaba ba, ba zai zalunce ta ba. A zai yi mata mu'amala ne, mu'amalar da ta dace da shi a matsayinsa na wanda yake ba azzalimi ba. Duk karimi wanda ba azzalimi ba akwai mu'amala da ta dace da shi, haka zai mu'amalanci wannan mata da baya santa. Amma ba dai ta ce ya zalunce ta ba, ba dai ta ce ya mata kaza ba, ta yi kuka da shi, a'a, abin da ta rasa shine soyayyarsa a cikin soyayyarta a cikin zuciyarsa ta rasa. Saboda haka wannan ba zai ba shi dama ya zalunce ta ba, ba zai ba shi dama ya cuce ta ba. Allah madaukakin sarki ya shiryar da mu. Yan uwa masu albarka, na daga cikin haƙƙin ma'aurata kafin aure wanda yake haƙƙi na wato daidai neman auren, wato lokacin huɗuba ko lokacin baiko, kamar yadda ake cewa. Shi miji idan yana buƙata ya ainihin wato ya yi huɗuba ko ya yi baiko, ya nemi auren wata mace da yake sa ran zai aure ta, malam ya ce lallai ya ji tsoron Allah, ya san cewa a zuciyarsa yana neman auren ne dan Allah, ya zama dan Allah yake yi. Allah ya kalli zuciyarsa ya ga cewa tsakaninsa da Allah yana son wance. Shi da abin da malam yake faɗa a nan gurin, yake cewa min haqqi zawjaini inda al-khutbah, ya ce annar rajula idza arada al-khitbah, ya ce wa alima Allahu min qalbihi annahu yuridu haqqan wa sidqan an yakhtibaha. Wato Allah madaukakin sarki ya kalli zuciyarka ya ga cewa lalle da gaske babu wasa ko yaudara a cikin al'amarinka, da gaske kana neman auren diyarta ne, kana neman wannan yarinya ne don ka aure ta. To malam ya ce a nan gurin wannan haƙƙinsa ne iyaye su sani, yustahabbu lahu an yanzura ilaiha, mustahabi ne an so ya kalli wannan yarinya, ya ganta ita wannan ɗiya da yake so ya aura, ita ma ta gan shi, su ga juna, liyakuna aqduhu alaiha ala basiratin wa ma'rifa, dan ya zama auren da zai wa wannan ɗiya an yi shi ne a bisa basira, an yi shi ne akan ilimi, ya ganta ya san irin kyanta, ya san irin muninta, in ta natsu a zuciyarsa ya san zai aure ta ne da lalura iri kaza, ya san zai aure ta ne da matsala iri kaza. Zai iya ganin ta ya ganta cewa ashe kyanta bai kai yadda yake tsammani ba, amma kafin a yi aure ne ya ganta, kuma duk da haka sai ji cewa ya natsu da ita, haka zai iya aurenta, ba shi da wani matsala. Sabanin akan ya zo bai ganta ba, kuma a zo a ɗaura aure sai ya bayyana cewa tana da matsalolin da shi a tsammaninsa ba ta da wannan matsaloli kafin ya aure ta. To kun ga a nan matsala ce babba za ta biyo baya, wanda wannan ita ake gudu. Ya faru da wani ango wanda shi malamin da zai ɗaura aure da shi ke bamu labari, ya ce uban yarinyar ya zo yi magana akan za a ɗaura ma yarsa aure, sai yake tambayan uban yarinyar shin wannan angon ya ga wannan yarinyar kuwa? Uban yake cewa bai ganta ba, kuma ni ba zan ba shi dama ya ganta ba, dan me zai ga mun yata? Mu a al'adar mu Ba a kallon mana 'ya'ya, ba a kallon mana mata, kawai tunda da yana son ta kawai zai ganta, an kai mai gida matarsa ce, abin da ya ga dama da ita. Malam ya ce ka ba shi dama ya ganta, domin wannan ba umarni na ba ne, umarni ne na addini. Allah ne ya ce ya ganta, annabi ne ya karantar ya ce ya ganta. Ce kai, ni dai ba zai ga mun ya ba, ya bari kawai tunda dai an ɗaura aure kawai ya ganta. Malam ya ce gaskiya ba zan ɗaura wannan auren ba saboda an saba doka ta shari'a. Ya ce wallahi na janye. Suka tashi suka je suka nemi wani malami daban ya ɗaura musu aure. Da aka ɗaura auren nan, wannan yaro miji a ranar da suka tare da matar da asuban wannan rana sai gashi a gidan wancan malami na farko da ya ɗaura aure. Ya ce malam, wurinka na zo da asusuba da saƙo guda biyu, ɗaya saƙo zuwa ga uban yarinyan, ɗaya saƙo zuwa ga mahaifinsa. Ya fasa, ya ce wallahi tallahi baya son ta, ya saki ta. Saboda malam ban ganta ba kafin a ɗaura aure, kuma na zo mun tare da ita, ina ganin ta kawai sai na ga ba na son ta. Kuma wallahi ya rantse masa ya ce malam haka taɓi ban taɓa wannan mata ba, balantana wani abu ya shiga tsakanina da ita. Ta kwana a wani ɗaki, ni kuma ina wani ɗaki, ga ta nan ba na son ta. Haka ya je ba uban yarinyar nan takardar saki. Kun ga da kansa ya mai da ɗiyarsa bazawara a lokaci ɗaya, a rana ɗaya, saboda son zuciya, saboda biye ma zuciya abin da take so, saboda wata al'ada wanda yake al'ada ce ta banza. Duk al'adar da za ta zo ta ci karo da al'ada ta addinin musulunci ko shari'a ta musulunci ta zama al'adar banza. Ai akwai al'adu masu kyau wanda addini ya yarda da su, ba su cin karo da addini, addini yana tabbatar da su. Saboda idan ya zo zai aure ta, kuma ya yi ne dan Allah har a zuciyarsa, ya san ko Allah ya kalli zuciyarsa cewa da gaske aure yake so ya yi. To saboda haka iyaye, kar ku hana shi ganin wannan yarinya da yake so ya aura, ya kalle ta. Saboda haka yustahabbu lahu an yanzura ilaiha, mustahabi ne ya kalle ta, an so haka. Yace li yakuna aqduhu alaiha ala basiratin wa ma'rifa. Sai ce wa dhalika min asbab istimrar al mawaddati bayna az-zawjayn, hakan na daga cikin abin da zai tabbatar da ƙauna da soyayya tsakanin ma'aurata, wa ta'alif qalb qalbayhima, ya kuma sa zukatansu su haɗu. Sai malai yake cewa idza kataba Allahu bainahuma aqdan, idan Allah madaukakin sarki ya rubuta cewa akwai aure a tsakaninsu, fa idza alimat almar'atu anna hadha ar-rajula lam yuj'al amama al-amr al-waqi', idan ta zanto cewa shi wannan mijin nata ko wannan mutum da zai zo ya aure ta ba an sa shi ba ne akan abin da yake na waqi'i, wa innama kana qad ra'aha, ma'ana ya ganta kafin ya aure ta, wa kana fi hillin min amrihi, yana da cikakken zaɓi akan al'amarinsa, ko ya aure ta ko ya fasa aurenta, domin ya riga ya gani. Amma duk da haka fa aqdama ala nikahiha, ta san tana da aibi kaza, tana da aibi kaza, amma mijin nan tunda ya ganta kuma ya zo ya ce yana son ta, ita mace ta san wannan, ta san gashi yana son ta duk da aibin da take da shi. Malam yake cewa ragabatan fiha, dan yana sha'awarta, yana da ra'ayinta. To sai malam yake cewa ja'ala zalika qalbaha yata'allaqu bihi, sai Allah madaukakin sarki ya sanya zuciyarta na dan fara da wannan mijin. San wannan lallai da gaske mijin da ya kamata ta aura ne. Tana da matsala, misali ba ta da gashi, a misali tana da lalura ta ƙarancin kyau, misali tana da wata illar ta daban, amma tare da haka tunda ya ganta ya ji yana santa da wannan lalurar tata. Kila tana da kiba da yawa, mutane da yawa suna ta zuwa suna guduwa saboda kibarta. A kila tana da sirantaka da yawa, mutane da yawa suna ta zuwa suna ta guduwa saboda sirantakarta. A tana da gajarta da yawa, mutane na ta zuwa suna guduwa saboda gajartanta. A tana da tsawo mai yawa, mutane na zuwa suna guduwa saboda tsawonta. Amma tare da haka wannan bawan Allah ya zo ya karɓe ta a haka kuma ya je yana santa. To ita ma wannan mata Allah ta'ala zai jefa soyayya wannan namijin a cikin zuciyarta, za ta so shi. Shi yasa ma ya zo cikin hadisi, hadisin Mughira dan Shuba, Allah ya kara masa yadda, yake cewa na zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, fa zakartu lahu imra'atan akhtibuha, na faɗa masa wata mata da nake so in aura. In ji Mughira ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ya ce ga wata mata da nake so in aura. Fa qala, sai Annabi ya ce idhhab fanzur ilaiha, je ka kalli wannan mata da zaka aura, je ka ganta, ka je ka kalle ta ka ganta. Menene hikimar da ta sanya? In ji Mughira ce mal hikmatu ya Rasulullah, me hikimar da ta sanya zan je in ga matar da zan aura? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa innahu ajdaru an yu'dama bainakuma, shi fi dacewa a hada tsakaninku, in dai ka ganta Za ka so ta, za ta so ka, domin duk abin da ka gani kafin ka aure ta zuciyarka ta natsu da shi, ko da ko aibi ne a idan waɗansu mutane, za ka ji ba aibi ba ne, kuma Allah ta'ala zai daidaita tsakaninku. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ci gaba da cewa idza khataba ahadukum almar'a, idan ɗayanku yana neman auren wata da sunan zai aure ta, fa in istata'a an yanzura ila ma yad'uhu ila nikahiha falyaf'al. Idan ya samu iko da damar da zai ga abin da zai sa ya aure ta nan, to ya aikata haka. Misali, kana son mace wacce take da gashi, masha Allah, in dai har zaka iya samun damar da zaka ga gashin, ba wai ta cire maka dan kwali ba ko ta cire maka hijabi gaba ɗaya ko kaza, a'a, akwai yadda zaka iya gane wannan matar tana da gashi, ba kuma a cuci maza ba. A da ka kalle ta zaka gane ta wasu hanyoyi wanda in ka samu dama ka ga haka din zaka iya gani, shikenan sai ka kalli gashin. A kana so ne ka gane mace mai jiki ko mara jiki, a yau da gobe ka dan samu wata hanya da zaka zauna ka dan labe inda za ta wuce ba tare da ka ta san kana ganin ta ba, kallo wanda bai saba ma shari'a ba. A kai kana kallon ta ne dan ka gano jiya da ta wuce jikin da na ga tana da shi nata ne jikin koko a'a ta sa rigar sanyi ce. Musamman yanzu muna cikin lokacin hunturu, ana cikin lokacin sanyi, kuma kai dama kana son mace mai kiba ne, sai ta zo ta sa rigar sanyi ta zama kuɓeɓiya haka tana wucewa, sai ka ce kai, ga wata wadda raina yake son irin wannan mata. Sai ka tsaya a hanyar da take wucewa, gobe ta tsara wucewa, ka ƙara ganin lallai kiban nan fa nata ne, jibi ma haka, sai ka kallo kallon da ka samu natsuwa cewa tabbas wannan kiban nata ne. Amma ka ganta da kiba yau, gobe ka sake tsayawa sai ka ganta ta zama kamar fensir, ta rame, ashe rigar sanyi ta saka. To kaga sai ka gane cewa wannan ashe ba irin matar da kake buƙata ba ne. Irin wannan kallon ya halatta, ba kallo kuma na ƙurilla ba wanda zaka ƙura mace idanu kana nemo wasu wurare a jikinta wanda yake ya saba. Allah ta'ala ya shiryar da mu. Saboda haka idan kana son mace mai wata siffa muayyana kenan, a kila kuma doguwa kake so, shikenan ta sa takalmi irin dogon takalmin nan, sai kaga ta yi tsawo, kai masha Allah na samu yadda nake so. Kana sake tsayawa wa shegari ka ɓoye, sai kaga tsawonta ya ragu, ashe kenan kaga ba tsawonta ba ne wannan da ka fara gani. To kaga ashe kai ne zaka samu ka daidaita ga to ko da ta ragun tsawon da kake bukatan ya maka, tsawon bai maka ba, domin shi aure rayuwa ce ta dindindin, rayuwa ce da ake sa ran sai dai mutuwa, in dai ba wani dalili daga cikin dalilai da ka iya sawa a rabu ba, to wannan kuma babu yadda dan adam ya iya. Amma ba a yin aure dan a rabu, shi yasa Allah ya haramta auren mutu'a. Idan an yi aure dalilin rabuwa ya zo, to wannan ba a cewa ba za a saba ma abin da Allah ta'ala ya riga ya kaddara. Amma idan za a gina auren, ana ginawa ne da abin da ka san kana son shi kuma kana so ka kare rayuwarka da shi. Shi yasa ake so ka kalle ta, ta kalle ka, ku tabbatar da a zukatanku kun yi wa juna, ku tabbatar da cewa kun samu natsuwa da juna. Wannan tafiya da za ku fara za ku kai har zuwa ga gaci, kamar yadda aka ce ka wanke ta ko ta wanke ka, ma'ana ka wanke gawanta ko ta wanke ainihin wato gawanka ta maka idda. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya gaya wa Abu Huraira, ya gaya wa kai ainihin wato Mughira ibn Shuba wannan magana da cewa duk abin da zai sa ka aure mace to ya halatta ka kalla. An gane ko? Ya halatta ka kalla. Wani mutum ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ya ba Annabi sallallahu alaihi wa sallama labarin cewa ya aure wata mata daga cikin matan Madina, ma'ana ko yana neman auren wata mata daga cikin matan Madina. Sai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce masa, anazarta ilaiha, shin ka kalli matan ka ganta, ta ganka? Qala la, ya ce a'a ya annabin Allah, ban kalle ta ba. Qala, sai Annabi sallama yake cewa fanzur ilaiha, to ka je ka ga wannan mata da kake so ka aura, fa inna fi ayunil ansari shay'a, domin lalle a idanun matan Madina akwai wani abu. Annabi sallama yana so ya je ya gani, ya tabbatar da cewa ya kalle ta kafin ya aure ta, saboda kada ya zo ya aure ta ba tare da ya ganta ba, kuma ya zamanto cewa an samu matsala, kamar yadda wancan ya samu matsala da matarsa da bai kalle ta ba kafin a ɗaura aure, ya zama a daren farko, a daren da aka tare aka sake ta, wanda kuma laifin iyayenta ne suka janyo mata wannan matsala. Ma'ana malam ya ce fafi a'yunil ansar shay, wato a idanun matan Madina akwai wani abu na ainihin wato sigar, wato idanunsu suna da ƙananan idanu wanda ya kamata a ce mutum ya kalla Ya masa ko bai masa ba. Ku kallafa hatta idanu aka ce ka kalla, wanda ana tunanin akwai wani abu. Ka ga matar da zaka aura, idan ta ƙarami ne ko babban ido take da shi ko ƙananan idanu ne, hancinta mai tsawo ne ko gajeren hanci ne, bakinta babba ne ko ƙarami ne, duk irin waɗannan abubuwa ka kalla. Ya fuskar ta yake, ya tafin hannunta yake, ya kaza ɗinta, duk wasu abubuwa ka kalla. Akwai wani da ana bani labarinsa, ya zo zai yi aure, aka zo aka kai masa wurin, aka kai shi wurin matar da ake so a haɗa su aure tare. Ga yarinya kyakkyawa, san kowa kin wanda bai samu ba. Wallahi wannan yarinya ta ce ba ta son shi. Dalili ana tambayar ta ce wallahi kafar ta ce, kafar shi mijin ne bai mata ba, yana da labceciyar kafa. Ta ce wallahi ba ta son shi. Haka ko aka yi, dole aka hakura aka bata wani wanda take so. Kaga idan har mace za ta iya cewa ta fasa auren namiji saboda kafarsa, to haka shi ma namiji zai iya fasa auren mace saboda wani abu nata na aibi wanda shi yake ganin cewa aibi ne wannan abu. To lalle ashe matsala ce waje ya kamata a ce mun bata kulawa ƙwarai da gaske, a ba ma'aurata dama su ga junansu kafin a kai ga zuwa ga ɗaurin aure. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba da umarni da cewa a je a ga wannan mata, a je a ganta, don ya zamanto cewa an yi auren ne a bisa basira. Mijin ya sani, ya ganta dama tana da matsala, ya ganta dama tana da ainihin wato lalura iri kaza, sai ya zamanto cewa ya gina neman auren ne akan wannan. Sa'annan a nan gurin akwai sharuɗa da ya kamata mu kula da su wajen ganin. Ba haka kawai ba mace ta zo su gana da namiji daga su sai su ko yadda suke so. A'a, malam ya faɗa mana ya ce wa yushtaratu li hadhihi ar-ru'ya ayyuha al-ikhwa an takuna biduni khalwa. Sharaɗi ne na wannan ganawan, ganin da wannan miji zai ma wannan mata ko yarinya, ya zamanto babu khalwa a ciki. Khalwa shine su keɓanta, babu keɓantuwa sai su kaɗai a wuri ba tare da wani ba wanda yake muharrami. Ya ce li umumil ahadithin nahiyata anil khalwati ar-rajul bil mar'ati al-ajnabiyya, saboda hadithi gamammun hadisai da suka zo suka yi magana akan haramcin keɓantuwar namiji wanda ba ajnabi ba, wato ajnabi ga ainihin wato wanda ba muharrama ba su keɓanta. Malam ya ce fala yaraha illa ma'adhi mahramin, kada ya gan wannan yarinya sai da muharraminta a tare da ita. Wala dalila ala takhsis hadhihi alhala, amma malam ce babu wani dalili na keɓance irin wannan yanayin yadda za a yi ganin. Wa bi hadha na'rifu khata'a tarafain, daga nan ne malam ya ce za mu gano kuskuren da wasu bangarori guda biyu na mutane suke yi, wato tarafaini minan nasi. Malam ya ce fa minan nasi man idza qala lahu al-khatibu inni uridu an aqtiba ibnatak. Akwai daga cikin mutane wanda idan mai neman auren diyarsa ya zo ya ce ina so in nemi auren diyarka, wallahu ya'lamu anni sadiq, Allah ya sani da gaske nake, wallahi ina son yarka, fi hadha wa uridu an anzura ilaiha, ina so ka bani dama in ganta. Qala, sai ka ji mutumin ya ce laysa indana banatun yunzaru ilaiha ko ilaihinna, ai mu ba mu da 'ya'yan da ake gani, saboda haka ba za ka ga 'ya'yanmu ba, kamar yadda wancan ya faɗa cikin wannan matsala. Akwai daga cikin mutane irin wannan. Sannan wa tarafun akhar, a ɗaya ɓangaren kuma hannu guda wasu mutanen su kuma idza ja'ahu al-khatib, idan mai neman auren diyarsa ya zo, qala, sai ya ce haka ha, gata nan, ai gata nan ba matsala, khudha, ɗauke ta kawai, wasu haka tuka ta a cikin mota, idhhab biha ila mat'am, ku je restaurant, ku je ku dan zagaye gari, idhhab biha ila haythu turid, ka zagaya ka tafi da ita duk inda ka ga dama, ka je ka zagaya da ita, ku tattauna, ku fahimci juna, ijlis ma'aha, ku zauna tare da ita, ku yi hira kawai, ku fahimci juna, ka gano abubuwan da kake so ka gano a tare da ku, ku fahimci junanku, ku fahimci ɗabi'un juna. Ga ɗaki nan, wani lokaci ma a ce hadhihi al-ghurfa, ku shiga ga ɗaki nan, ijlisa fiha infiradan, ku zauna ku kaɗai ku tattauna, ta haddasa ya fiha, ku je ku yi ta hiran ku. To kaga wannan ya wuce gona da iri shi kuma. Idan aka zo aka samu matsala, sai a samu wani abu da ake cewa dan gaba da Fatiha, Allah ya kyauta. Wannan ba daidai ba ne. Saboda haka abun yana da dabiti, dukkanin wa'innan ɓangarorin guda biyu sun yi kuskure. Yaya maganar take? Yaya kallon ya kamata ya kasance? Su wane ne muharraman? Me ma ya kamata a gani? Me ya kamata a faɗa? Shin mace za ta zo ne tsirara ko kuwa za ta zo ne da hijabi ko ba hijabi, ko ya zaman zai kasance? Wannan na daga cikin abin da za mu tattauna in Allah madaukakin sarki ya sa muna raye a darasinmu na gaba. Muna fata Allah madaukakin sarki ya mana albarka cikin abin da muka karanta daidai, ya ba mu ikon aiki da shi. Wanda muke kuskure ko ƙarancin ilimi, muna addu'a Allah madaukakin sarki ya yafe mana, ya kuma ainihin wato zaunar da ƙasar mu lafiya, ya saka ma ainihin wato Shugabanninmu na ƙwarai da alkhairi, rubabbu a cikin su, Allah ya shiryar da su. Allah ya amintar da mu a cikin gidajenmu a duk inda muka sa gaba. Allah ya ji kan iyayenmu da malamanmu. Allah ta'ala ya shirya mana zuri'a. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.